A jiya, alaramma, akwai wata takaddama da ta faru, sai na ga ya kamata in kawo ta.
Gaskiya ne.
A wani group ne, sai aka sa karatun nan wanda na ce to ai gashi cikin Bukhari da Muslim da Ibnu Majah an yi wa Annabi ƙarya, gashi an ce kiɗi in an yi aure za a iya yin kiɗi ko idi da sauransu. Wannan hadisan da na karanta, na ce ina waɗanda suke cewa sun yarda da Bukhari da Muslim, to ga fa DJ cikin littattafansu, gashi kuma cikin Bukhari da Muslim. Kuma da aka musanta har na ƙaro wasu hadisan wanda suka yi magana har cikin gidan manzon Allah, aka ce har ma Abubakar zai hana a cikin hadisan, manzon Allah ce a'a, basu su yi. Da aka je masallaci kuma Umar ya tsawa, manzon Allah ce wai ku basu su yi. Kawai sai aka samu wani karan bana, wani malami ya shiga gurin ya ce ƙarya ya haya masu suka ke yi. To ya aka yi su yanzu waɗanda suke imani da Bukhari da Muslim ɗin, ai ga sunan masu ikirarin sunna, ya ce ai ba wanda ake yin kiɗi gidansu. Ya ce ko gidan biki ake ko idi ba a ga ana yin kiɗi ba, saboda haka ƙarya ne. Don haka hadisin ma ba daidai ya fassara shi ba. Inda ya san fassara hadisin ba yadda za a yi ya ma kawo magana kiɗa. Inda nake gode ma yaranmu 'yan social media, kawai wani sai ya je ya buge-buge, kawai ya samo karatun Sheikh Ja'afar Mahmudu Adam, Allah ji kansa da rahama. Aka yi sa'a ya ɗauko wannan hadisin ya fassara shi. Kaga shi tun da malami ne ya yi karatu.
Gaskiya ne.
Su kuma sauran 'yan hauragiya ne. Ya ƙaunaci Allah ko ya fassara hadisin nan daidai, sai kawai aka jefa cikin wannan group ɗin. To sai ya ɗauko hadisin Bukhari da Muslim wanda ya magana cewa mata ne za su yi kiɗan, wanda aka yi maganan mata guda biyun nan, amma bai kawo na Ibnu Majah. Na san shi wannan mancewa ya da shi, bai kawo shi wanda aka yi maganan manya ƙulu namiji ne ma zai je yayi. To da wannan, saboda ƙananan malamai da ke cewa wannan hadisin ai ƙarya ne, sharri aka yi masu, babu wannan hadisin, shi yasa sai naga ya dace in kawo hadisin in kunna shi, wanda bai ji ba ya ji, don ya tabbatar cewa duk abin da muka kawo maku na hadisi a nan, wallahi sai mun tantance, mun tabbatar da ingancin shi, don ku gane abin da ke cikin littattafan nan ƙarya aka yi wa manzon Allah.
Gaskiya ne.
Na fata an gane.
Gaskiya ne.
To sai kowa ya kashe kunne yanzu. An shirya ko? Ci gaba.
Ƙwarai ko.
Kiɗa da waƙa asalin hukuncinsa haramun da ya kaɗa, sai a wurare biyu aka halatta shi. Wuri na farko a wurin biki, wuri na biyu a ranar Idi. Kuma a waɗannan wurare guda biyu, wurin biki da ranar Idi, an halatta wa mata kaɗai ne ba tare da namiji ba. Shi namiji ko ranar biki bai halatta ya yi kiɗa ba ko a yi masa, kuma ko ranar Idi bai halatta ba namiji ya yi kiɗa ko a yi masa kiɗa. Amma su mata a ranar biki za a kai bikin wance, babu laifi su yi kiɗa a inda suke su kaɗai ne mata, ba ɗa namiji, da mai kiɗan da masu sauraron kiɗan duk mata ne. Wannan shine gaskiyar zance. In mata ne za su yi kiɗa su kaɗai su yi waƙa, ya halatta. Hadisai duk sun nuna haka cikin Sahih Bukhari. Hadisin ranar Idi, mata ne suka taru guda biyu, 'yan mata, a ɗakin Ummuna Aisha suna kiɗa a ranar Idi. Manzan Allah kuma na kwance, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo, shine Sayyidina Abubakar, ya ce yanzu ga rayar shaidan a gidan Annabi, a mizmar shaitan fi baitin Nabi. Sai manzo Allah ce da'ahuma ya Ababakrin fa inna li kulli qaumin ida. Ƙyale su ya kai Abubakar, kowane mutane suna da idi, ranar Idi ce, ka ƙyale su su sake. Na biyu wanda shi kuma shi ma na cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin mata a lokacin Annabi aka aurar da ita, aka yi ta gidan miji. Manzon Allah ya je har gidan inda take, saboda mata ce mai falala, sai ya tarar da 'yan mata suna kiɗa suna waƙa, ko bai hana su ba.
Ta kawai yaron ne ya kaunaci Allah ya nemo wannan karatu. Yaron ne ya kaunaci Allah ya nemo wannan karatu ya sa shi cikin wannan group din. Kuma wani ya shiga da ya ce ƙarya nake yi, babu wannan hadisi, sharri ne. Ya aka to su ba sa yin kiɗin. To Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya ƙaunaci Allah, Allah ji kansa rahama, ya fassara shi yadda na fassara.
Gaskiya ne.
Kuma ya kawo duka na Sahihul Bukhari ne, to na san ya manta ne da na Ibnu Majah wanda aka ce namiji ne ma zai je, saboda ai mun kawo na Ibnu Majah in ba ku manta ba ko, wanda na fahiyya na wahayyakum ɗin nan.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ai na san ba ku manta cewa an kawo shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Yana cikin Ibnu Majah, kuma yana hadisi na 1900, wanda ya ce falau ba astum ma'aha man ya ƙulu. Kaga man ya ƙulu, duk wanda ya san Larabci namiji ne, da mace ce sai a ce man ta ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Man ya ƙulu, wanda zai riƙa cewa atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. Shi a cikin Ibnu Majah ne, shi kuma ya kawo na Sahihul Bukhari. Sannan kuma a cikin Ibnu Majah, in ba ku manta ba, akwai na 1896 wanda ya ce faslu ma bainal halali wal harami ad-duffu wa sautu fin nikahi, wato abin da ke raba tsakanin halak da haram shine kiɗi da waƙa a wurin aure. Idan Ibnu Majah kenan, shine ya manta bai kawo ba, bai tuno shi ba, shi yasa ya fassara wancan na Sahihul Bukhari.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi yasa nace idan na kawo hadisi ku garaje, ku garaje. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara. To na san in ni na faɗi ba su yadda.
Kiɗa da waƙa asalin hukuncinsa haramun da ya kata'an, sai a wurare biyu aka halatta shi. Wuri na farko a wurin biki, wuri na biyu a ranar Idi. Kuma a waɗannan wurare guda biyu, wurin biki da ranar Idi, an halatta wa mata kaɗai ne ba tare da namiji ba. Shi namiji ko ranar biki bai halatta ya yi kiɗa ba ko a yi masa, kuma ko ranar Idi bai halatta ba namiji ya yi kiɗa ko a yi masa kiɗa. Amma su mata a ranar biki za a kai bikin wance, babu laifi su yi kiɗa a inda suke su kaɗai ne mata, ba ɗa namiji, da mai kiɗan da masu sauraron kiɗan duk mata ne. Wannan shine gaskiyar zance. In mata ne za su yi kiɗa su kaɗai su yi waƙa, ya halatta. Hadisai duk sun nuna haka cikin Sahih Bukhari. Hadisin ranar Idi, mata ne suka taru guda biyu, 'yan mata, a ɗakin Ummuna Aisha suna kiɗa a ranar Idi. Manzan Allah kuma na kwance, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo, shine Sayyidina Abubakar, ya ce yanzu ga rayar shaidan a gidan Annabi, a mizmar shaitan fi baitin Nabi. Sai manzan Allah ce da'ahuma ya Ababakarin fa inna li kulli qaumin ida. Ƙyale su ya kai Abubakar, kowane mutane suna da idi, ranar Idi ce, ka ƙyale su su sake. Na biyu, wanda shi kuma shi ma na cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin mata a lokacin Annabi aka aurar da ita, aka yi ta gidan miji. Manzan Allah ya je har gidan inda take, saboda mata ce mai falala, sai ya tarar da 'yan mata suna kiɗa suna waƙa, ko bai hana su ba.
Ta kawai yaron ne ya ƙaunaci Allah ya nemo wannan karatu. Yaron ne ya ƙaunaci Allah ya nemo wannan karatu ya sa shi cikin wannan group ɗin. Kuma wani ya shiga da ya ce ƙarya nake yi, babu wannan hadisi, sharri ne, ya aka to su ba sa yin kiɗin. To Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya ƙaunaci Allah, Allah ji kansa rahama, ya fassara shi yadda na fassara.
Gaskiya ne.
Kuma ya kawo duka na Sahihul Bukhari ne, to na san ya manta ne da na Ibnu Majah wanda aka ce namiji ne ma zai je, saboda ai mun kawo na Ibnu Majah in ba ku manta ba ko, wanda na fahiyya na wahayyakum ɗin nan.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ai na san ba ku manta cewa an kawo shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Yana cikin Ibnu Majah, kuma yana hadisi na 1900, wanda ya ce falau ba astum ma'aha man ya ƙulu. Kaga man ya ƙulu, duk wanda ya san Larabci namiji ne, da mace ce sai a ce man ta ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Man ya ƙulu, wanda zai riƙa cewa atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. Shi a cikin Ibnu Majah ne, shi kuma ya kawo na Sahihul Bukhari. Sannan kuma a cikin Ibnu Majah, in ba ku manta ba, akwai na 1896 wanda ya ce faslu ma bainal halali wal harami ad-duffu wa sautu fin nikahi, wato abin da ke raba tsakanin halak da haram shine kiɗi da waƙa a wurin aure. Idan Ibnu Majah kenan, shine ya manta bai kawo ba, bai tuno shi ba, shi yasa ya fassara wancan na Sahihul Bukhari.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi yasa nace idan na kawo hadisi ku garaje, ku garaje. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara. To na san in ni na faɗi ba su yadda cewa akwai abun akwai a cikin Sahihul Bukhari ba. Ai na san yanzu wannan tun da babban malamin su ne, kuma na tabbata kowa ya san yayi karatu.
Ƙwarai kuwa.
To na tabbata ba za su karyata shi ba. Saboda haka yanzu yana daga cikin sunna, ka'ida ne yanzu ku riƙa kiɗi da waƙa, ku sani wannan sunna ce. Kai, zan tambaya, me hukuncin wanda ya karyata hadisi a wurin ku, ya ƙi yin aiki da shi? A wurin ku ku kahuri ne. To yanzu da wanda ya sha giya kwalba ɗaya da wanda ya sha kwalba 10, tambaya ta shine, da wanda ya sha giya kwalba ɗaya da wanda ya sha giya kwalba 10, duk ba giya suka sha ba?
Duk giya suka sha.
To yanzu in kuka karyata wannan hadisin na kiɗi da waƙa, ban da bambanci da ku, don kuma kun karyata hadisi na cikin Sahihul Bukhari.
Ƙwarai ko.
Saboda haka mun zama ɗaya kenan da ku.
Haka.
Reni ne abun kenan. Ashe zaɓe ne kenan za ku yi kenan, sai wanda ya yi maku shi za ku zaɓa ku yi. Ina fata an gane. Saboda haka shawarar da zan baku shine ku tuba.
Shikenan.
Yawwa, Bukhari da Muslim ba su cikin littattafan da Allah ya ce a addini da su. Abubuwan da ke cikin su kuma shirme ne. Kai dai ka san kiɗi da waƙa, ko baka yi karatu ba, ka je wasu sahabi mace yanzu ga rayar shedan cikin gidan Annabi.
Yana mamaki.
Yana mamaki shi ma fa. Ga yawa cikin Bukhari da Muslim. Yanzu wahayin wannan abun haka yau kenan, tunda kun ce dai hadisin nan wahayi ne, yanzu wannan abun wahayi ne kenan. Ku ɗan haƙuri, ban kwana ne, saboda ai ranar hutu ne, daga nan za mu tai hutu, shi za muka ɗan yan rankwasa ƙiya saboda abin da ya faru a jiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa.